Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri namu na musamman, Fitilar 'Ya Mace. Shiri wanda ya zo muku a wani adadi, bayan nan kuma muka tafi hutu na dogon lokaci, wanda yanzu insha Allahu ta'ala mun dawo, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kamar yadda masu bibiyar wannan shiri suka sani, wannan shiri ne da aka tanade shi musamman domin mace musulma, ya dinga haska mata batutuwa wanda suke da alaƙa da addini ta fuskar ƙudurin zuci, ta fuskar ibada da kuma ta fuskar mu'amala, kai da ma rayuwar mace musulma baki ɗaya. Kamar yadda muka sani, zamammakin da suka gabata mun yi magana akan alaƙar mace musulma da mahaliccinta ta fuskar wasu turaku waɗanda da su ne wannan alaƙa za ta fara samun wurin zama a gurin 'ya mace. Mun yi magana akan alaƙar 'ya mace da tauhidi, ma'ana kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki. Mun yi magana akan alaƙar 'ya mace da ibadar sallah. Mun yi magana akan alaƙar 'ya mace da ibadar azumin watan Ramadan. Mun yi magana akan alaƙar 'ya mace da ibadar zakka. Yau kuma insha Allahu za mu tashi akan alaƙar mace da ibadar aikin haji. Kamar yadda muka riga da muka sani, aikin haji babbar ibada ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da a yi shela ga bayinsa domin su amsa wannan kira. Wa'adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa na cewa a yi shela ga bayinsa mutane na cewa su zo zuwa ga wannan ibada mai girma a ɗakin Allah mai alfarma, waɗanda suke tafiya ƙafafu, waɗanda suka hau wasu nau'ika na ababen hawa wanda za su sadar da su zuwa ga wannan guri. Shi ibadar aikin haji kira ne na Allah Maɗaukakin Sarki, shela ce Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da aiwa bayansa. Kamar yadda dai a cikin wannan hadisi ingantacce na Abdullahi bin Umar radiyallahu an, inda yake gaya mana faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa an gina addinin musulunci akan wasu shika-shikai, wasu rukunai guda biyar. Kuma ya jero su: shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad Manzon Allah ne, tsayar da sallah, bayar da zakka, azumin watan Ramadana da kuma hajjin ɗakin Allah mai alfarma. Wannan ya nuna mana matsayin da wannan ibada ta aikin hajji take da shi. A ɓangaren falala kuwa, Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadarwa da bayinsa waɗanda suka aikata wannan ibada karɓaɓɓiya a gurinsa wani lada na musamman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: wal hajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Kuma aikin haji wanda yake karɓaɓɓe ba yi da wani sakamako face samun rabo na aljanna. Kamar yadda kuma a wani hadisin ya kuma cewa duk wanda ya yi aikin haji bai yi yasasshen zance ba, bai yi fasikanci a cikin wannan ibada ba, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife sa. Da haka ‘yan uwa, ibadar aikin haji ba ibada ba ce da mutum zai yi wasa da ita, ba ibada ba ce da mutum zai yi sakwa-sakwa da ita. Matuƙar an samu dama, to a yi ƙoƙari a kamanta wurin sauke wannan ibada, domin dama ita ce abin da aka ta'allaka wannan ibada ko aka rataye wannan ibada da shi. Amma fa mu sani, ‘yar uwata, dukkanin wannan lada to ba fa yana samuwa ba ne ba daga zallan yi a kowane irin yanayi. A'a, Allah Maɗaukakin Sarki yana son abu mai kyau, yana son abu mai tsafta, yana son abu mai tsarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana: inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah Maɗaukakin Sarki mai tsarki ne, baya karɓan wani abu face abin da ya kasance mai tsarki. Da haka in za ki gina ibadar aikin haji, to ki ɗora ta akan dukiyar da za ki amfani da ita, kuɗin da za ki biya wannan aikin haji, guzurin da za ki riƙo da shi domin yin wannan ibada ya zamanto guzuri ne waɗanda kika same su ta hanya ta halali, domin Allah baya karɓan abun da yake ƙazantacce. Kada ki yaudari kanki da yin ibadar aikin haji da dukiya da take ba ta halali ba, ko da kika same ta cikin cin amana ko zamba cikin aminci, domin wannan bai zama lallai ki dace ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari a cikin dai shi wannan hadisi na wani mutum wanda ya kasance ya yi balaguro mai tsayin gaske.
Ya yi ciɗin ciɗin, ya gaji, yana yanayi na tafiya, kuma ya ɗaga hannunsa yana addu'a yana ya Ubangiji na, ya Ubangiji na. Amma fa tufafinsa haramun ne, abincinsa haramun ne, abin shansa haramun ne. Sai manzon Allah ya ce fa anna yustajabu la, to ya za ya amsa wannan? Da wannan sai malamai suke cewa ashe duk ibadar da zaka yi ta da dukiya, to ana ji maka tsoron ba za ta ansu ba idan ya zamanto kayi ne da dukiya ta haram. Da haka yar uwa, in zaki aikin haji, ki da dukiya wadda take ta halal, da muke fatan Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da ita ya kuma datar da mu ga ayyuka na ƙwarai. Saboda yanayin lokaci, za mu ɗora a zama na gaba akan dai batutuwa akan ibadar aikin haji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.